Ya tsare mu daga hassada, ya raba mu da cutar hassada. So kamar yadda na faɗa, na ce banda kai Malam Abubakar, akwai mutanen da musamman waɗanda suke bibiyan mu ta social media suke ganin cewa ya kamata a ce an ƙarasa ita maganar hassada ɗin. Na ce to wallahi matsala ce da take da faɗi. Kowace matsala in mun zo muna tattauna ta ne gwargwadon yadda lokaci ya samu. Daga nan sai mu tsallake, sai mu tafi wata nukɗa ta gaba. So amma duk da haka kawai sai na ce to zan ɗauki abu biyu kawai in ƙara a darasin da muka yi wanda ya gabata akan abin da ya shafi lamarin wato hassada. Allah Maɗaukakin sarki ka raba mu da wannan mummunan ciwo. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa cewa dabba ilaikum da'ul umamu qablakum, cutar waɗanda ke gabanin ku ce ta yi rarrafe ta yi tafiya ta shigo cikin ku. So abin da nake so in rufe da shi abubuwa ne guda biyu. Akwai ilajul hasadi, bayan ilajul hasadi sai kuma gaba ta ƙarshe shine yadda za a yi ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala da kariya daga mutumin da ta bayyana cewa yana maka hassada. Ma'ana kai idan ka fahimci Allah ya jarrabe ka da ciwon hassada, ga yadda za ka yi ka magance wa kanka ita. In kuma Allah ya jarrabe ka da wani ta bayyana a fili yana maka ainihin wato hassada, to sai ka bi hanyoyin da za ka bi don ka magance wa kanka wa'innan wato matsaloli na hassada ɗin. Da haka mutumin da ta bayyana cewa Allah ya jarrabe shi da cutar hassada, hanyar da zai bi ya kare wa kansa, abu na farko shine taqwallahi azza wa jalla wa muraqabatu, jin tsoron Allah da kuma muraqaba. Shine ka fahimci kowane hali kake ciki Allah yana sane da me kake ciki. Falhasidu idza alima anna alhasada i'tiradu, mai hassada daga lokacin da ya san cewa hassadar da yake ma wani fito na fito ne alama qasamahu Allah baina ibadihi, akan abin da Allah ya raba tsakanin bayi, wa hamalahu dhalika ala mujahadati nafsihi. Daga lokacin da ka fahimci wane da nake wa hassada, hassadan fa kaman fito na fito ne da Allah, ta yadda shi yayi hukunci wajen raba wani abu, ni kuma na ƙi. Wannan shine abu na farko daga cikin ababen da mutum zai sa wa kansa don ya magance wa kansa hassada lokacin da mutum ya bayyana cewa wannan cutar yana fama da ita. To sannan sai abu na biyu da mutum zai yi shine arrida bi qada'illahi wa qismatihi, yadda da hukuncin Allah da abin da Allah. Kana kallon ni'imomin da Allah ka yi maka, to zai karanta maka, dan a kowane mataki na rayuwa in ka kalle ka sai kaga akwai wanda ka ɗara shi. Amma in ka dawo kullum abin da ke hannun mutane shi kake kallo, to babu ranar da mutum zai gamsu cewa Allah ya masa wani abu. Abu na huɗu shine mujahadatun nafsi inda wujudul hasadi. Lokacin da ka fahimci kana da matsala ta hasada, kai ƙoƙari wajen yaƙar ranka ta wata hanya. Fa idza wajada al-mar'u fi qalbihi shay'an min al-hasadi fala yastarsilu ma'ahu du'a'u lil mahsud bil baraka. Duk mutumin da kake fahimtar da kana mai hasada, to cikin hanyar da zaka kuɓuta, sanda da Allah ya mai wani abu, yi ƙoƙari ka daure wa zuciyarka kai masa addu'a ta alkhairi kan wannan abu. Wa hada min anfa'i ma yukhalifu bihi hawan nafsi, domin sanda zaka yi mai addu'a ta alkhairi ba zai yi ba sai ka saba wa zuciyarka abin da take so. Fa badalan an yatamanna zawalan ni'mati an akhihi, maimakon ya samu ni'ima kana fatan Allah ya sa ni'imar ta gushi, ko shi ya rasa kai ka samu, ko kuma a rasa gaba ɗaya ba kai ba shi, to maimakon kai wannan, to ka haƙura ka mai addu'a ta alkhairi. Da haka wannan addu'ar da za ka yi masa ta alkhairi, yadda Allah an yubarik lahu fiha, yana nuna cewa a wannan lokacin yadda kake wa kanka fatan alkhairi ya same ka, addu'ar ta sa kana yi masa fatan alheri a wannan lokacin. Sannan abu na bakwai ko na shida, al-ihsanu ila man tajidu fi nafsihi hasadan nahwahu.
Wato kyautata jin al-ihsanu ila man tajidu fi nafsika hasadan nahwa, wanda kake ganin akwai hassada tsakanin kai da shi, to ka kyautata masa. Ma'ana idan wato ka fahimta innan nafsa qad tad'u ila al-isa'ati ilayhi fa yu'alijuha bi diddi dhalika bil ihsani husn al-kalam wad du'a'i. Fa inna an-nafsa qad tad'u ila al-isa'ati ilayhi, domin rai lokacin da kake mai hasada za ta kira ka zuwa ka mai ba daidai ba, to ka magance ta da kishiyar wannan ta hanyar ka kyautata masa da kyakkyawan zance da addu'a. Shine kai mutumin da ka fahimci kaman hasada ta shiga tsakanin kai da shi, to cikin hanyar magance wannan cutar ta hasada a zuciyarka shine al-ihsanu ila man tajidu fi nafsika hasadan nahwahu. To yi ƙoƙarin kyautata masa maimakon kai masa aiki mummuna, to kakkai. Sannan abu na bakwai, tarkul muqaranatil mazmumati bil akharina, barin gwamawa wanda yake abin zargi da wasu. Fa kasratun nazari ila amwalin nasi wa manasibihim, yawan kallo zuwa ga dukiyar mutane da matsayinsu, wa ma u'tu min ni'amid dunya, da abin da aka ba su na ni'imar duniya, qad tughazzil hasada, wannan yakan sa hasada kullun ta karuwa. Allah kuma ya faɗa cewa wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, ku daina gurin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wasu kuma ku ce sai kun samu, ta yadda in zai kai ku zuwa ga su su rasa ku ku samu, sai kun ɗauki wannan matakin. Abu na takwas, tadhakkur khatar al-hasad wa su'i aqibati, ka dinga tuna ita kanta hassada da kuma haɗarin da take da shi, da duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da ciwon hassada ya ƙarshen sa yake karewa. Fal hasadu yufsidu al-qalba, ɗaya daga cikin cutar hassada tana lalata zuciya. Sannan wa yurisul adawata wal bagda, yana haifar da gaba da kiyayya. Wa qad umirna bil isti'adati min sharri al hasidi, wannan yasa aka nemi cewa kai ya zamanto kana da cutar da Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce a nemi tsarin Allah da kai. To kaga dole kai ƙoƙari ka ɗauki mataki. Kana da cutar da saboda munin cutar Allah sai da ya ce a nemi tsarin shi da kai. To kaga wannan kenan, to ka dinga tana hadarin ta da ƙarfi. Inda annabta ce da sahabbantaka aka kulle ƙofa, wani ya zauna yanzu yana ce Allah ya mai da shi annabi, kaga wannan dan ta'adda ne ai. Yawwa, ko ya ce Allah ya mai da shi sahabi, da ma'anan a turo wani annabi yanzu shi ya zama sahabi, ku roƙa. Sannan abu na fala nafi'a wala darra alal haqiqati illa Allah. Tauhidi ne ke sa ka fahimci ba mai amfanarwa a haƙiƙanci ko cutarwa, wala yaqa'u shay'un illa bi idnihi wa qadrihi. Ko cutuwa kaga kayi da abu, kawai sababi ne Allah ya sa wanan, amma da Allah bai ga dama ba da ba yadda za a yi ka cutu. Yasa ga mun kai ittifaqi malaman sunna cewa wasiru haqqun wa lahu ta'thiru lakin bima qaddarahu ar-rahmanu. Sihiri gaskiya ne kuma yana da tasiri, amma duk yadda wani zai shirye shiryen sihiri a kanka, idan ba Allah ba ne ya so a jarrabe ka da abun, ko an yi abun ba zai tasiri ba, don wanda ke sa abin ya tasiri ba zai ba. Na biyu cikin abin da zai kare ka daga sharrin masu hassada shine almuhafazatu ala adhkaris sabahi, kiyayewa akan zikirin safi wal masa'i da yamma. Fa zikrullahi min a'zami asbab hifz al-abd wa tahsinihi. To zikirin Allah, musamman waɗannan ababen da mutane ba su da lokacin su yanzu, azkarus sabah da almasa. To ba azkarus sabah da almasa ba, hatta zikirin safan wanda ake bayan asuba mubasharatan da na yamma bayan sallar la'asar ko magariba mubasharatan, wallahi mutane ba su da lokaci. Kuma gabaki ɗaya minti nawa zaka iya ɗauka kai ka gama? Abu na uku shine almuhafazatu ala almu'awwidhat, ƙoƙarin tsarewa akan surorin da ake neman tsari da su, sune suratul ikhlasi da suratul falaq da suratul nasi. Saboda me? Daga ciki kun ga akwai da wa min sharri hasidin idza hasada. Shi yasa zaka ga A dukkan salloli idan aka yi, tun daga sallar asuba har sallar isha'i, a zikirin da ake bayan sallar farilla babu zikirin da babu karanta Suratul Falaki da Nasu da Qul Huwallahu. A asuba ne a karanta nawa? Uku. Amma a zahar da la'asar a karanta ɗaya ɗaya. Magariba a karanta nawa? Uku shi ma, saboda za a saka shiga dare. Domin cewa qul a'udhu bi rabbil falaki, ina neman tsari da ubangijin safiya, ko da kuma min sharri ma khalaqa, ina neman tsarin Allah da duk abin da ka halatta, in dai halittar ka ne Allah, ina neman tsarin ka da shi. Sannan wa min sharri gasiqin idza waqaba, da sharrin dare daga yanzu da ya fara har zuwa lokacin da duhun daren zai shiga, to ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga cikin daba da sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i, mutum ya yi su ba tare da karanta waɗannan almu'awwizat ɗin ba guda uku. Bayan asuba, saboda gari zai waye za a shiga wuni, aka ce a karanta guda uku. Kaga mafi ƙaranci idan ka karanta Falaki uku, to ka nemi tsarin Allah a ciki cewa min sharri hasidin idza hasada. Sannan idan magariba ta yi za shiga dare, ka sake karanta su uku, kaga wa min sharri hasidin idza hasada. Sannan azhar ka karanta ɗaya, la'asar ɗaya, isha'i ɗaya. Kaga mafi ƙaranci yana baka kusan so 10 kullum aka ɗora maka ko azkar ɗin da za a yi bayan sallar la'as, bayan salloli, ka nemi sharrin mai tsari tsari daga sharrin mai hassada. To yanzu waɗannan ƙulaƙuzan ma guda uku a yi su bayan magariba tare da Ayatul Kursi da raguwar azkar ɗin da ƙul huwallahu da ƙulaƙuzan bayan sallan farilla, da sai kaga mutane ba su da lokaci. Yasa duk wanda aka taso mai da wani abu shi ke zai sai ga abin an yi kan shi ne shi an daburta shi. Tallahi min a'zami asbabil hifzi, da'a ga Allah yana cikin manya-manyan sabubban da ke sa ɗan adam ya samu kariya a gurin Allah. Saboda wani lokaci in matsala tana da alaƙa da sihiri aka yi wa mutum, biyar yana bin mutum, yana so ya dasa abin a jikin shi, ba zai haƙura ba don aikin wani yake. Da lokacin da ya samu wata faraga, wata dama, ka shagaltu a inda bai kamata ka shagaltu ba, to lokacin sai amfani da wannan damar sai ya zartar da abin da zai zarta a jikin mutum. Haka yake. Sannan abu na takwas ko na shida, shukurullahi ta'ala alin ni'ami. Ka yi ƙoƙari ka dinga gode ma Allah akan ni'imar da ya maka. Allah madaukakin sarki ya ce la in shakartu. To ita kuma shukuru a aikace ake yin ta. Alhamdu yabo ne da baki kawai ake yin shi. Saboda in ka ce alhamdulillah, abin da ka yi ka yaba Allah ne da baki. Amma in za ka yi godiya, to a muƙabilin ni'ima in an maka, to sai ka tashi ka yi aiki mai kyau a muƙabilin wannan ni'imar. Haka ake yi. Daga cikin matakin da za ka ɗauka wanda zai magance maka masu hassada shine kakkace kowace ni'ima sai ka bayyana ta liman yuksha hasaduhu. Cikin wannan faɗin Annabi Yaqub alaihi salam, baban Annabi Yusuf, tun yana yaro, daga sanda Annabi Yusuf ya ce ya bunayya ko ya bunayya, ya abaci, ya baba, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Naga taurari guda 11 da rana sun mun sujjada. Annabi Yusuf yana faɗan wannan, baban ya ja shi gefe ya ce masa, ba ɗana, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wannan mafarkin kakka kuskura ka faɗa wa ɗan uwanka, za su ƙulla maka makirci. Saboda inna shaytana lil insani aduwwun mubin, saboda aduwwun mubin, saboda yaro ne lokacin, sai bai nuna mai ƴan uwan ne ke da matsala ba, sai ya nuna cewa shedan zai iya ƙulla masa makirci. To da wannan ne malamai suka ce tun daga kan al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Abu Jafar Muhammad bin Jarir bin Yazid bin Kathir bin Galib al-Amiri at-Tabari, Wanda ya rasu hijira 310, yace naha Yaqubu alaihi salam an yukhbira ikhwatahu bi ru'yahu. Annabi Yaqub ya hana Annabi Yusuf kar ya ba 'yan uwan shi labarin mafarkin da yi, li ilmihi, saboda sanin Annabi Yaqub, annahum idza arafu, idan suka san ma tadullu alaihi, abinda mafarkin ke nuni, min uluwi manzilatihi wa istifaihi, mafarkin tana nuna zai samu matsayi babba, sannan tana nuna Allah zai zaɓe shi, to hasadu, su masa hasada, waltamasu lahu al-makruha bil hila, kuma za su nemi duk yadda za su cutar da shi koda ta hanyar dabara ne. Kuma kaga abin da suke suna ganin alamar cewa Annabi Yusuf zai zama wani abu, kawai suka zo suka kulle mitin, suka ce abin da za a yi, kutulu Yusuf. Kaga wannan malami na farko kenan. Ibn Kathir, Abul Fida Isma'il bin Umar bin Kathir al-Qurashi al-Basri summa Dimashqi, wanda ya rasu hijira 100 wato 774, yace fahima Yaqub alaihi salam min ru'ya Yusuf, daga mafarkin da Annabi Yusuf yayi, Annabi Yaqub ya fahimci cewa annahu sayanalu manzilatan azima, da sannan zai samu wani matsayi babba, wa rifa'atan fid dunya wal akhirah, zai samu daraja duniya da lahira. Fa khashiya alaihi min hasadi ikhwatihi. Daga lokacin da yace nayi mafarkin naga rana da wata da taurari guda 10 sun mun sujjada, daga nan ya fara jin tsoron cewa ƴan uwan za su iya mai hasada. Fa qala lahu, yace masa: la taqsus ru'yaka ala ikhwatika li'alla yahsaduhu wa bagaw lahu algawaila, saboda kada su zo su yi masa hasada su nemi jefa shi cikin bala'i. Al-imam al-Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar al-Ansari al-Khazraji al-Qurtubi, wanda ya rasu hijira 671, yace fil ayati dalilun, a cikin wannan ayan akwai dalili ala jawaz kitmanin ni'ima, akan idan Allah ya yi maka ni'ima akwai lokutan da a dinga dan saka yawa. Ya ayyuhal jama'a, amman yakusha hasaduhu, ga waɗanda ake jin tsoron kada ni'imar ta bayyana ka zo ka tara ma kanka mahassada. Wa annal insana qad yukfi ba'da ma an'ama Allah bihi alaihi, dan adam yakan ɓoye sashen abin da Allah ya masa ni'ima da shi, ila khafa min izharihi, idan ya ji tsoron bayyana shi, dararan aw hasadan, kai amfani da wannan ni'imar da ka bayyana a cutar da kai ko a maka hasada, to sai a dan dinga sakayawa. Wani zaka ga da ka samu ci gaba ya bayyana, za ku haɗu da shi yana maka dariya, amma wala dariya zaki yake maka. Sannan al-Imam al-Baghawi, Abu Muhammad al-Husayn bin Mas'ud bin Muhammad al-Farra'u al-Baghawi, wanda ya rasu hijira 516, yace khafa Yaqub alaihi salam, Annabi Yaqub ya ji tsoro an yasma'a ikhwatu Yusuf ru'ya, kada 'yan uwan Annabi Yusuf su ji wannan mafarkin, fa yahsaduhu, su masa hasada, lima fiha min ad-dalalati ala fadlihi alaihi, saboda daga mafarkin kana ji kana iya fahimtar cewa wannan zai zama wani abu. Fa ya hatalu fi ihlaki, sai su dabara ya za su hallaka shi. An fahimta yi. Al-Imam as-Sa'di, Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di bin Abdullah as-Sa'di, wanda ya rasu hijira da 1376, qala fi ba'd al-aya, yace la tukhbir ikhwataka bi hadhihi ar-ru'ya, haka ba 'yan uwanka labarin mafarkin da kai, fa innahum sayarifuna ta'wilaha, domin za su san me fassarar mafarkin, wa annaha satakunu fadilan alaihim, da sannu kuma zaka kasance kafi su, muqaddaman fihim, zaka zama kai ne a gaban su, wa yahmiluhum alhasadu ala an yakidu laka, to daga nan hasada sai ta ɗauke su su dawo kulla maka da makirci kawai. Ibnu Atiyya, Abu Muhammad Abdul Haqq bin Ghalib bin Abdurrahman bin Tamam bin Atiyya al-Muharibi al-Garnadi al-Andalusi, wanda ya rasu hijira 542, yace khafa Yaqub alaihi salam, Annabi Yaqub ya ji tsoro, ala Yusuf min ikhwatihi, akan Annabi Yusuf da 'yan uwan shi, li'annahu alima min ta'wilir ru'ya, domin shi Annabi Yaqub daga jin mafarkin isan cewa ma yadullu ala rif'ati Yusuf wa uluwi sha'ani, wannan yana nuna cewa Annabi Yusuf zai zama maɗaukaki. Fa khashiya an yahmilahum al-hasadu, sai ji tsoron kada hassada ta ɗauke su su aiwatar da wani abu alal kaidi lahu, akan kulla masa makirci.
Fakhruddin Razi, Abu Abdullahi Muhammad bin Umar bin al-Hasan bin al-Husayn at-Tamimi al-Bakri ar-Razi, wanda ya rasu hijira 606, shi ma da ya zo kan wannan ayan sai ce fi nahyi Yaqub alaihi salam li Yusuf, wajen hanin da Annabi Yaqub ya ma ɗansa Annabi Yusuf an qasir ru'ya ala ikhwatihi, akan cewa wannan mafarkin kai ya faɗa ma ƴan uwansa, sai ce dalalatun ala anna daf'a darari, nuni ne akan cewa ka tunkuɗe wa kanka cuta qabla wuqu'ihi, gabanin cutan ya auku, mashru'un, an shar'anta shi. Wa anna al-aqila, tun mutumin da yake da hankali, la yudhiru ma yakunu sababan fi itharat al-hasadi. Duk ni'imar da ka san in kai Allah ya maka ka bayyana ta za ta tara maka mahassada, to kakka fito ka bayyana ta. Wal adawa, daga hassada kuma sai gaba da ƙiyayya ta biyo ba. Tunda dama haka Annabi ya faɗa cewa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, yake cewa dabba ilaikum da'ul umama qablakum, sai ya ce alhasadu wal bagda'u, cutar da ke gabanin mu wacce ba ta mu ba ne rarrafe ta yi ta shigo, sai ce hassada. Daga hassada kuma ta faru cikin mu sai ta haifar da kuma gaba da ƙiyayya. So yana da kyau mu fahimci wannan maganan wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, mu fahimci yana da muhalli. Inda kake zaton ba matsala to ka bayyana. Amma wallahi yanzu yadda mafi yawancin mutane zukatansu ba lafiya, ba lafiya yanzu, to ka fahimci in kana da abubuwa da Allah ya yi maka na ni'ima ka dinga saka yawa. Sannan sai malami na takwas, Abul Hayyan Al-Andalusi Asiruddin Abu Hayyan Muhammad bin Yusuf bin Ali bin Yusuf bin Hayyan Al-Garnadi Al-Andalusi, wanda ya rasu hijira 745, ya ce inna Yaquba alaihi salam, Annabi Yaqub, lamma sami ru'ya Yusuf alaihi salam, yayin da ya ji mafarkin Annabi Yusuf, wa Arafa isan ma tushiru ilaihi min al-manzilati war rifa, daga mafarkin ya san tana ishara ne cewa Annabi Yusuf zai zama maɗaukaki, ya ce khashiya, sai ya ji tsoro an yi arifa ikhwatuhu ma'anahu, ‘'yan uwan Annabi Yusuf kasa san ma'anan wannan mafarkin, fa yahsaduhu wa yakidu lahu. Kuma da Allah daga ƙarshe, daga lokacin da baban ya nuna yana son Annabi Yusuf, me ya biyo ba? Ai daga nan sai mitin cewa kawai yanzu abin da za a uqtulu Yusuf, a kashe Yusuf kawai. Ibnu Ashur Muhammad bin Tahir bin Muhammad bin Tahir Ibnu Ashur at-Tunusi, wanda ya rasu hijira 1394, fi qaulihi ta'ala la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, sai ce ta'alimul li Yusuf alaihi salam, wannan karantarwa ne ga Annabi Yusuf. Ya ke karantar da shi? Shine alhadar wa kitman sirri, ya zama yana da taka tsantsan da ɓoye sirri, amman yukusha minhu dararu, akan wanda kake ganin in fa ka bayyana to za a iya samun matsalar cutarwa nan gaba. Falaysa min al-hikmati, Ibnu Ashur ya ce bai daga cikin hikima idza ata kulli ma ya'lamuhu al-insanu, duk abin da ka sani ka ce sai ka faɗe shi, sai ka yaɗa shi, bai cikin hikima wannan, ko a babin ilimi da karantarwa ne. Shi yasa akwai kitmanul ilmi maslaha, akwai matsalar da ka santa za a tambaye ka, sai ka kalli mutanen da waje da lokaci, sai ka shiru akan ta ka ki faɗa, dan faɗar ta matsala ne. Shi yasa a cikin ilimi akwai ilimin da ake ajiye shi a matsayin magani ne, sai ran da cuta ta kama al'umma sai a fito da shi, sai a magance mata shi. Idan cutar bata kama mutane ba, ba a buƙatar wannan ilimin. Malami na 10, Ash-Shawkani Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdullah Ash-Shawkani As-San'ani, wanda ya rasu hijira 1200 da ainihin wato 50, ya ce ma'ana fa yakidu laka kaida shine fa yahtalu fi ihlak, sai ki sai dabara wajen hallaka ka, wa yudabbiru laka ma yadurruka, sai su shirya maka abin da zai cutar da kai. Wadhalika lima yaqa'u fi nufusihim min al-hasadi, wannan saboda abin da ya auku a ransu na hasada, inda ma'arifatihim bima tadullu alaihi ru'ya, daga lokacin da suka gane wannan mafarkin fa ga abin da yake nufi. To ku duba ku gani, baka zama ba fa hasashe mutum yake yi za.